Girma memba, mai girma memba, a ba matasa aiki. Mai girma memba, mai girma memba, a ba matasa aiki. Mai girma memba, a nemo wa matasa sana'a dan Allah. Mai girma memba, da wannan miliyoyin da kake zarewa ake abubuwa da su, mai girma memba, a je a siyo ofa a Najeriya. Mai girma memba, al'ummar ƙaramar hukumar Bichi matasan suna cikin bala'i da masifa. Mai girma memba, gwamnati kake yi, kuɗi ake samu. Mai girma memba, mai girma memba, aikin talaka kake yi. Mai girma memba, a je a samu matasa aiki. Mai girma memba, matasan ka na ƙaramar hukumar Bichi suna cikin bala'i. A sakko ƙasa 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 na saman nan da ake basu, don Allah a jingine, a sauko ƙasa a taimaki wa'annan matasan don Allah. Akwai wanda ya kwana, wani ya wuni, wani ya yini, wani akwai wanda ya kai kwana 2 bai ci abinci ba sai dai shayi ko kuma ruwa saboda zaɓen ka. Mai girma memba, a yo ƙasa ƙasa. Ina kira ga wannan zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Bichi, a yo ƙasa ƙasa a zo a taimaki talakawa. Idan ba haka ba za a yi falle ɗaya saboda za mu ƙwace Bichi. Wannan shine magana ta gaskiya. Matasa suna nan sun ƙudiri aniyar cewa idan ba zo an ba su aikin yi ba ko ƙuri'arsu ta ADC ce. Da haka a zo a ba matasa aiki a ƙaramar hukumar Bichi. Mai girma memba, mai girma memba, al'ummar ƙaramar hukumar Bichi suna nan suna ta farin ciki idan za ka ba su aikin yi. Wannan ayyukan da ake da wannan daddanna manyan kuɗi da ake, wani in ka ba shi miliyan 20 ma zuwa yake na empowerment ɗin 10,000 ko 5,000. Don haka a ba matasa aikin yi. Mai girma memba, ofa a Najeriya a gurinka ba za ta yi ma wahala ba. Mai girma memba, a je a siyo ofa a zo a raba matasan ƙaramar hukumar Bichi, a raba ta kamar gyaɗa. Mai girma memba, abin da ya rage ma kenan. Mu muna kira mu gaya ma gaskiya. Duk ƙaramar hukumar Bichi da kuma wanda yake magoya bayan ka ne, su ma za mu gaya musu gaskiya. Su baka shawara ya mai girma memba, abin da ka rasa a ƙaramar hukumar Bichi kenan. Ofa, a ba matasa aikin yi, a ɗebe su a ba su aikin yi. Duk wanda suka yi wannan wahalar a biya su. Ya mai girma memba, a biya wanda suka yi wahala.